يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin na al'imam Abu Zakariya Yahya Annawawi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 96, kuma za mu tashi babu shafa'a, wato babin da ke bayani akan mahimmancin nema wani alfurma. Shine shafa'a nan, ba ana nufin ceto na lahira ba. Nema wani alfurma, a bashi wani abu ko a masa wani abu a nan duniya. Domin shi ma shafa'a na lahira ɗin nema wani alfurma ne. Wani ya cece ka, ya roƙi Allah ta'ala a bai ceton kai kai ka aljanna. To a nan shafa'atun nas ake nufi, wato alfurman mutane. Wannan babin zai gaya mana mahimmancin yi wa wani alfurma. Abin da ake cewa shafa'a a nan shine indimamul adana ila al'a'la liyasta'ina bihi ala ma yarumuhu. Shine na ƙasa ya tsanantu da na sama domin ya samu wata biyan buƙatarsa. Kai matsayinka bai kai in ka nemi abun a maka ba a wurin. To amma akwai wani wanda ka sani wanda in ka bi ta hannunsa ya yi magana za a maka wannan abu. To ya yi maka shafa'a kenan, ya yi maka shafa'a, wato ya nema maka alfurma. Sawa'un an maka abun ko ba a maka ba dai ya nema maka. In an maka kuma kaga an ci nasara kenan. To duk wani abun da mutum yake buƙata a duniya, sai ya zama in shi da kansa ne magana ba za a masa ba, amma kai in kai za a masa, za a masa. To idan kai masa za ka samu lada, za a ce ka masa shafa'a, ka nema masa alfurma. Kuma wannan yana nuna kyan zuciyarka, cewa ba hasada a zuciyarka. Kana so wa kuma ɗan uwanka abin da kake so wa kanka, tunda za ka iya ma nema wani ma wata alfurma a yi masa, ba naka ba. Don in kana da hasada ba za ka yi ba, sai kanka kawai za ka nema, za ka nema. So a cikin mutane akwai wanda shi damuwarsa damuwar kansa ne kawai. Wannan ciko ne a cikin al'umma, mun sha faɗa, ciko ne a cikin al'umma. Akwai wanda kuma damuwar kansa da ta mutane. To wannan shine mai amfani a cikin al'umma. Khairun nasi anfa'uhum linnas, mafi alkhairi mutane wanda ya fi su amfanan mutane. To akwai matsayin da Allah ta'ala zai baka wanda za a zo ana neman irin wannan alfurman a wajenka, saboda ka san jama'a ko kana da matsayi a wurin jama'a. To mutum shi da kansa ya je yana neman abu ba za a masa ba, amma in ya biyo ta hannunka sai a masa. Ko dai wata buƙata yake da ita na wani abu na amfani, kamar yana neman aiki, in kai magana za a bashi. Ko yana neman mata sai biyo ta hannunka, in ka je ka tambaya masa za a bashi. Kaga wannan shafa'a ce. Yana neman wani kaya a wajen wani zai yi harkan kasuwanci, shi in ya je ba za a yadda da shi a bashi ba, ko matsayinsa bai kai a bashi amma an kai magana ku dinga bawa ne kaya, za a bashi. Wannan shafa'a ce. Ko wani abu na alheri, ko ya shiga wani hali na rayuwa yana neman taimako, kai maganan a taimaka masa. Ko yana neman bashi, in shi ya tambaya ba za a bashi ba, amma ya biyo ta hannunka in ka ce dole a bawa ne bashin kaza, za a bashi. Wannan shine shafa'atun nas, ceto ne na mutane, wato nema mutane alfurma ne a abin da zai amfane su. Kuma wannan abu ana yin sa fi sabilillahi, ba a karɓan ko kobo, kamar yadda za mu zo akan wannan. In ka karɓi kuɗi ka karɓi haramun. Sannan akwai neman alfurma na a tunkuɗe wa mutum wata cuta.
Kaman ka yi wa mutum laifi, sai ce sai ya rama, ka taka shi ma ce ya taka ka, sai ka biyo ta hannun wani sai ba shi haƙuri, sai ce to ya yafe. Yana bin ka wani haƙƙi ya ce zai ɗaure ka, kuma zai iya ɗaure ka ɗin. In ka ba shi haƙuri yaƙi, sai ka samu wani wanda yake jin nauyinsa ko mai matsayi a wurinsa, in ka zo ka masa magana, in yi wancan magana shi kenan sai ya ƙyale ka, ya ɗaga maka ƙafa zuwa wani lokaci. Ko bashi yake binka ka kasa biya, ransa ya ɓaci, zai ɗauki wani mataki a kanka, sai ka je ka wani magana, sai masa magana, shikenan sai ya ce to na bashi zuwa lokaci kaza, ko na yafe masa, ko na rage masa ya biya kaza. Duk wannan shafa'atun nas ne, cutarwa ne, cutarwa ne ka tunkuɗe wa mutum. To kamar yadda ake nema a wajen Allah ta'ala, to ana nema a wajen mutane ma. Yanzu in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ta'ala ya gafartawa ne, to kana nema masa ceto ne, kana nema masa alfurma ne wajen Allah ta'ala. Idan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ta'ala ya biya wa ne buƙata, kaga kana nema masa a cikin al'umma. To in kai mutumin kirki ne, za ka amfani al'umma da yawa, domin irin wani abubuwan kan ba za ka rabu da su ba, kullum za a dinga kawo maka su, wanda za ka iya ka yi, wanda zai gagare ka, in ya gagare ka shikenan. Kuma kar ka ce in na yi ba za a ba za ko namar magana bai zai ba, a yi masa din. In bai yin ba, kai ka yi nema masa alfurman, kuma za ka samu ladan wannan alfurma ɗin da ka nema masa, ko da ba a yi ba. In kuma yi kuma ka ga lada kan lada kenan. Sannan kuma akwai wanda za ka yi tamanin kaman bai zai yi ba, in kamar magana kuma sai ya yi, sai ya yi saboda kai ɗin. To wannan shine shafa'atun nas, wato nema mutane ceto, ana nufin alfurma ko a wajen wani babban mutum wanda shi wannan bai zai iya zuwa wurinsa ba, ko sarki ne, ko shugaban ƙasa ne, ko gwamna ne, ko wani mai matsayi a cikin al'umma, ko kuma a wajen wani ɗan uwansa ko babansa, ko a wajen mijinta, ko makamancin wannan. Wani ma wurin ɗansa ne, ya nema ɗansa ya yi, ɗan bai yi ba, kai in kai wa ɗan magana kuma sai ya yi, ka nuna masa muhimmancin iyaye a wajensa, sai ka ga ya yi wannan abu. To wannan shine hidimar da ake so ta shiga a cikin al'umma, bayan taimakon da kai za ka yi da kanka, wanda mun karanta babi biyu akan wannan a baya, babin tausaya wani da babin taimakon wani da biya masa buƙata. To bayan kai kana yi da kanka, to kuma ka dinga nema wa wasu ma a yi musu, matuƙar wannan alfurman ta halatta, matuƙar abin da za ka nema masa ɗin halal ne, matuƙar mutunci ba zai zube ba, matuƙar walaƙanci ba zai shigo ciki ba, wannan sai ka yi masa domin ka samu lada, shi kuma buƙatarsa ta biya, yi maka addu'a mai kyau, ya maka addu'a mai kyau. Wannan idan mutumin kirki ne mutum kuma ya samu matsayi a cikin al'umma, to wannan shine babban amfani da zai wa al'umma, babban amfani da zai wa mutane. Da za ga in Allah ba mutum matsayi, za ga mutane suna yawan bukatansa. Wani ba ya je bara ba ne ko roƙon wani abu, ba je a taimake shi don a sa baki ne a yi masa abu a wani wuri, shine kawai abin da yake buƙata. To irin wannan hidiman tana da muhimmanci. Ita rayuwa dama cuɗe ni cuɗe ka ne, wannan yawan wannan hidima ta nan, wannan kuma ta can. Annasu linnasi min hadarin wa badiyatin ba'dun li ba'din wa illan yash'uru khadamu. Wasu suna shashi na yi wa mutane, suna yi wa shashin su hidima, ko an sani ko ba a sani ba. Takan yi mutum ya zama baya tunanin zai kai wani matsayi, amma da sababinka sai ya kai wannan matsayin. Kamar sanewa masa alhurma babba. Ana buga misali da Annabi Musa alaihi salatu wasallam. Duk duniya ba wanda ya nema wa ɗan uwansa alfurma irin yadda Annabi Musa ya nema wa Annabi Harun. Annabi Musa shi aka aiko shi ya zama manzon Allah zuwa ga Fir'auna da jama'arsa, amma ya roƙi Allah ta'ala ya ba wa Annabi Haruna annabta, Su je su isar da saƙon tare. Sai aka ce duk duniya ba wanda ya shafa'a irin na Annabi Musa. To ne abu za a baka ya wuce annabta? Wace kyauta za a maka a duniya ko matsayi ya wuce annabta? Babu shi ai. Amma ya nema wa ɗan uwansa, ya ce Haruna akhi washdud bihi azari wa ashrikhu fi amri. Ga Haruna ɗan uwana ne, shi ma ka bashi annabtan, ya zo ya karfafe ni mu je mu isar da wannan sako. To kaga ba hasada kenan. To haka ake son mutum ya zama zuciyarsa farafat, yana iya nema wani alkhairi a wajen wani. Qala Allah ta'ala, Imam Nawawi ya ce Ubangiji ta'ala ce man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Man yashfa shafa'atan, duk wanda ya nemi wata alfurma wa wani, shafa'atan hasanatan, neman alfurma mai kyau, yakul lahu nasibun minha, zai zama shi ma yana da wani ɓangare na wannan neman ceton da ya na lada. Za a ba shi lada saboda ya nema wani alfurma. Dama kuma abu ne da ake yin sa don Allah, saboda haka ana neman lahira da shi ne, hidima ne wa al'umma wanda ake tamanin shiga aljanna da sababinsa. To duk wanda ya yi wannan, Ubangiji subhanahu wataala ya ce zai zama yana da rabo na lada mai yawa da sababin wannan. Wataƙila shi ma a bashi ma irin wannan abun idan addu'a kai. Neman ceto mai kyau shine ka jawo wa ɗan uwanka wani amfani, ka nema masa wata alfurma da za ta amfane shi, ko ka tunkuɗe masa wani abu da zai cutar da shi, kuma don neman yardan Allah. Idan ya zama na kai ma kana da wani ɗan interest a ciki, za ka amfana, ta wannan ka nema muku ne, ka nema muku ne. So amma wannan bai nuna falalanka ba, duk da dai wani zai amfana a ciki, amma a ce wani ne zai amfana da abun ka nema masa. To idan kai masa wannan, kai ma kuma sai amfanin abun ya dawo kanka, ba shine niyanka ba. Niyanka taimakon wani, kuma sai Allah ya taimake ka da sababin wannan, kamar yadda muka karanta a darasin da ya gabata. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajati. Allah yana taimakon ba in ba yana taimakon dan uwansa. Duk wanda ya damu da biyan bukatan dan uwansa, to Allah ta'ala ko zai biya masa bukatunsa. Hadisi ya tabbata a cikin sunan na Abi Dawud wanda yake nuna cewa irin wayannan abubuwan don Allah ake yin su. Manzon sun ya ce man shafa'a li akhihi bi shafa'atin fa ahda lahu 'alayha hadiyatan fa qabilaha faqad ata baban azima min awabi riba. Duk wanda ya nema dan uwansa alfurma, sai shi dan uwan ya ɗauki wata kyauta ya bashi kuma ya karɓa, to ya zo wa ƙofa mai girma daga ƙofofin riba. Kamar ya ci riba ne. Kaga sai abun don Allah ake yin sa. Kamin alfarma an bani kwangila, ko an bani aiki, kai magana an ban aiki, ko an bani bashi, ko an taimake ni, ko sisi, kar ka karɓa. In ka karɓa, ka karɓi riba ne. Don tsakani da Allah ake wannan abun. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya kullahu nasibun min zai samu lada. A sai ibada ce don Allah ake yin ta. So kar ka ɗauki wannan abu ya zama kuma sana'a. In ya zama sana'a, bai da kima, bai da daraja, bai da daraja kwata-kwata. Kawai tsakaninka da Allah kake, kuma ta wannan hanyar bayan Allah baka lada, kai ma sai ka ga wasu bukatunka kuma suna biya ta inda baka tsammani. Wa hal turzaquna wa turhamuna illa bi du'afaikum. Da sababin wa'annan wanda kake wa alfurman, Allah sai ya azurta kai, ji tausayin ka kai ma kuma ya taimake ka idan kai don Allah. In ka ɗauki wannan abun sana'a kuma, to zaka ci kasuwanka na ɗan lokaci, amma za ta tashi, za ta watse kawai, na ɗan lokaci ne kawai. Don ba sana'a ba ne wannan. Kar ka ɗauki ibada ta zame maka sana'a, don Allah ake yin ta. Ya kullahu nasibun minha, suka ce yana da thawabu shafa'a, za a ba shi ladan ceto da sababin da yayi na wani ya samu alkhairi. Ayin ka taimaki wani, Allah zai taimake ka, ko da ba ta wannan ɓangaren ba. Kila kai ka masa alhurma ya samu wani matsayi ko na aiki, kai kuma wannan aikin ba shine bukatan ka ba, amma kana da wasu bukatun daban, sai Allah ya taimake ka akan bukatunka, kai kuma ka samu wani ɓangare na wani rabo daga cikin ceton da kai. Shi yasa ko dukkan wanda ya damu da damuwan jama'a, to za ka ga kuma bukatunsa suna biya da izinin Allah. Allah zai taimake shi a cikin al'amuransa, zai samu rufin asiri.
Ba zai zama yana cikin tashin hankali ba shi kuma. Wani abun ma sai a zo a masa ba shi ne mai amar ba, saboda mai saboda yana yi shi ma. Kamata dinu tudal. Kamar yadda kake haka za a maka, aljaza'u min jinsil amal. Hadisi ya tabbata a Sahih Muslim. Manzo sun ce ma min abdin muslimin yad'u li akhihi bi dhahri al-ghaib illa qala lahu al-malik wa laka bimithli. Illa qala lahu al-malak wa laka bimithli. Babu wani wanda zai wa dan uwansa addu'a ba tare da ya sani ba, bi zahril ghaib, bai san komai ba sai masa addu'a. Kai kana da buƙata baka ce wane taimake ni da addu'a ba, baka ce kana masa ba, kawai bai sani ba, kawai sai ka je ka ci gaba da masa addu'a, Allah biya masa bukatunsa kowanne bukatan, sai mala'ika ya ce amin. Kamar yadda ya zo a tarwa za a karɓi addu'an, sannan kai kuma mala'ika zai ce kai ma Allah ya baka irin wannan. Shine addu'a bi zahirin ghaib, ceto ne. Saboda haka zaka samu lada idan kai wannan, kuma zaka samu taimakon Allah. Kuma sawa'un buƙatar ta biya ko bata biya ba, ta biya ko bata biya ba, da ka nema masa alfurman an masa ko ba a masa ba, kai kan dai ladanka ya tabbata. Don ka iya abu da zaka iya cewa a masa ko kar a masa, wannan kuma abu ne a hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzo sun ya ce, Ubangiji ta ce man yashfa, wanda ya ceto, wanda ya nema wani alfurma za a bashi lada, bai ce wa yushaffa ba, a bashi sheto ba, a'a, ko ba a bashi ba, ko ba a masa alfurman ba, za ka samu wannan ladan. To wannan yana nuna mana aiki ne babba, ba kowa ne yake iya yin sa ba. Saboda duk abin da aka ce maka aikin lada ne tsantsa, ba wani abu da zaka samu na duniya a zahiri, to sai bayan Allah na gari ne suke yin sa, kuma sai mai wankakken zuciya. Sai hadisin wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam idza atahu talibu hajatin aqbala ala julasaihi faqala ishfa'u tu'jaru wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma ahabba. Muttafaqun alayhi wa fi riwayatin ma sha'a. Hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale ya ce kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzo sama ya kasance ɗabi'ansa ne, idza atahu ɗalibu hajatin, idan mai nemo wata buƙata ya zo ya nema wurinsa kuma bai da abun da zai bashi, to aqbala ala julasa'i, sai ya fiskanto mutane. Kamar mutum zai ce yana neman abinci ko neman riga, sai manzo Allah sai ya fiskanci sahabbansa wanda suke tare da shi, faqala sai ce ishfa'u tu'jaru, ku nema masa alfurma za a ba ku lada. Idan kai baka da shi ka ce wani na haka man kana da ragon abinci ka ba wani mana, sai a bashi albarkacin kai magana, ko riga ko wani abu, ko wani irin abu ne, wane ka nema wani alfurman kaza mana, ka sa baki a bawa wani mata, a bashi aiki, a bashi gida ya zauna, a taimake shi, a bashi kaya ya yi kasuwanci. To manzo sa sai ce ku yi haka, ishfa'u, ku nema masa alfurma, tu'jaru, za a ba ku lada. A sai don Allah ake yin abun, ka yi don lada, ka yi domin a baka lada. Wannan ƙuƙo ɗin wani ya taɓa shi. Ina injiniyan? Idan kai wa mutum irin wannan abu ya baka kuɗi ko kuma ya baka lada ka karɓa, sai dai idan ka masa aiki. Misali yanzu mutum ya kawo fom, kai za ka cike masa ko za ka nema masa a online a kwamfuta. Kaga za ka shiga ne ka yi rubutu, ka ɓata lokacinka, ka yi kaza da kaza. To wannan ladan aikin ake baka, ba wai ka nemi, ba wai ka nema masa alfurma ne ya baka lada ba. A wannan aiki ka masa. In dai akwai ɗawainiyan da zai wani aiki ne maka, to wannan za a bashi, za a biya shi ladan aikinsa. Amma ba kawai ka sa baki a yi wa wani kaza ba, a yi wa wani kaza shikenan, daga wannan kawai sai a ce kai kuma a biya ka ba. A'a, don haka ne ai mai sai talaka bai zai samu ba kenan, sai mai kuɗi ne zai samu, sai mai kuɗi ne zai samu. Wannan shi ya lalata samun aiki a ƙasar nan. Sai ga juya sai ka kawo 500,000 ko ka kawo miliyan 1. Akwai aikin da ake cewa ana ba da miliyan 4.5 wai kafin a baka shi. Alfurma fa za a nema ce wani ba ni slot ɗaya ko biyu ko uku, shikenan sai ya ba da miliyoyi kafin a bashi.
Don Allah na annabi yaushe zai biya wannan kuɗin? Kaga dole ya cin hanci da rashawa. Kuma ko ya cancanta ko bai cancanta ba, tun da ya ba da kuɗi za a bashi. Wannan baya halatta. Kuma wannan ba sana'a ba ne. Wasa kuma ha'inci yana shigowa a ciki, don za a ɗauki wanda bai cancanta ba, kuma da zalunci don za a hana wanda ya cancanta. Gashi ya cancanta amma ba za a bashi ba saboda bai da kuɗi. Duk shari'a in ta hana abu, akwai abun da ta hango na cutarwa a cikinsa. Yace wa yaqdi Allahu ala lisani nabihi ma ahabba. Allah ta'ala yana biyan, yana hukunta abun da ya so ala lisani nabihi, a bisa harshen annabinsa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wato Allah ya hukunta in dai ka nema wani alfurma tsakani da Allah za a baka lada. Allah ya hukunta wannan a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma manzon sama zai iya magana a yi wa wane kuma sai a masa. Allah ya riga ya kaddara samun abun nasa da neman alfurma da aka masa, wanda manzon Allah sama ya masa. Da ya ce ma ahabba, abin da Allah ya so, wannan ruwan Bukhari da ya ce wa fi riwayatin ma sha'a, abin da Allah ya ga dama. Akwai bambancin ma sha'a da ma ahabba ko? Mashi'a da mahabba. Mahibba abin da Allah yake so, mashi'a kuma abin da Allah ta'ala ya ga daman ya faru, yana son sa ko baya son sa, yana so ko ba. Yanzu kaman ka je ka saba Allah, Allah ne ya ga dama, amma ba yana son sabon Allah ba ne, ba son sabo. In ka je kaiwa Allah ta'ala da'a, Allah ne ya ga dama kuma yana son da'a. Amma me yasa da ganin damansa zaka sabe? Saboda ai in har ba da ganin damansa ba kafi karfinsa kenan. To kako baka isa ka gagari Allah ba. In ka matsa ka ce sai kai, sai baka dama ka yi, amma kuma ba akwai ranar kin dillanci wanda za a kama ka. To wannan shine mashi'a. Zaka ga daman kai abu ba son sa kake ba, zaka iya son abu kuma baka ga daman ka yi shi ba. To Allah ta'ala yakan so abu bai ga daman yayi ba kuma bai zai yi ba. Yakan ki abu kuma ya ga daman yayi kuma sai yayi. Yakan so abun kuma ya ga daman yayi sai yayi kuma. Duka kowanne yana faruwa. Ya so Abubakar ya yi imani kuma ya ga daman Abubakar ya yi imani sai ya yi. Ya so Abu Jahal ya yi imani sai bai ga dama ba, Abu Jahal sai bai yi imani. Duk abin da yake faruwa da ganin damansa ne da kaddaransa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Saboda haka ba za ka ga daman abu ba sai Ubangiji ta'ala idan ya ga daman yin abu. To manzon su ma ya ce ishfa'u tujaru, idan mutum ya zo neman buƙata sai ya ce ku nema masa alhurma. Ka kenan idan wani ya zo yana bukatan abu a wurinka, kai ko baka da shi, amma in kai wani magana zai iya masa, sai ka masa. Ko kuma ka gaya wa sahabbanka ko abokanenka ko wani kan ku nema masa alfurma wajen wane mana. Kila kai din in kai maganan ba za a saurare ka ba, sai ka nemi wani ya yi wannan shafa'a din, ya nema masa wannan alfurman, zai samu lada, zai samu lada. To amma irin wannan shafa'a din ana yin su ne a abun da yake na halal. Duk abun da yake na haramun ba a yadda ka yi wa wani alfurma ko ka nema masa alfurma a masa ba. Ba za ka nema masa alfurma a ba shi giya ya sha ba, ko ya zina da wata mata ba, ko ka nema masa alfurma a bashi bashi da riba. Kai ka san mutanen banki, sai ka je ka yi magana su bashi bashin kuɗi, amma kuma zai biya da kuɗin ruwa. Wannan mummunan ceto kenan, wannan alfurma mummuna kenan, Allah bai yarda da ita ba. Haka nan ba a shafa'a cikin haddi, abin da ya shafi haddi. Mutum ya yi sata za a yanke masa hannu, ka ce don Allah alkali ka yi haƙuri ka bashi. Ko za a masa bulala ya yi zina, ko ya kashe wani za a kashe shi, ka zo ka ba da haƙuri a ƙyale shi. Ba a haddi, ba a shafa'a, ba a neman alfurma abin da ya shafi haddi. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Aisha radiyallahu anha, tace abun da ya shafi, akwai wata mata ana ce mata al-Makhzumiyya, tana yawan sata, sai aka kama ta. To da ta zo wajen manzo su aka kawo ta wurin manzo sama, kaga an kawo ta wurin alkali, tabbas za a yanke mata hannu. To su Qurayshawa sai abun ya dame su daga cikin sahabbai, yanzu za a yanke wa matan nan hannu. Ka sa abin baka yi zurfin tunani ba, sai kaga bai da daɗi. Mutum ya yi sata a zuwa ce za shi yasa ma yan abun nan human right da yake ba su san Allah ba, su suna ganin wannan abun kamar zalunci ne ma, ba su yarda da shi ba. Duk wani haddi da za a yi. To in ba zurfin tunani kai ba, sai ka ga rawo ya saci abun 30,000, A yanke masa hannu yanda hannu yake da mahimmancin nan. Sai ga abun ba haka ba. Baka san cewa yanke masa hannun shi kansa tsarkake shi ne, sannan kuma zai hana ya sake wani satan, zai hana wasu ma su ɗauki abun miliyon 1000. In kana tunanin hannunsa ƙila kimansa ya kai miliyon 50, za a yanke shi abin da bai wuce 30,000 ba. To idan ba a yanke ba zai sa wasu je su saci abin da ya kai biliyon 1000 ma. Inda ana yanke ko ba za a samu wannan ba. Kau da barna a bayan ƙasa, shi kansa an taimake shi, ya je ci haƙƙin wani, ya je faɗa wutar jahannama. Saboda haka wani sai ka ga abun bai masa ba. Wani ya zo ya samu wani malami, ya ce wai shi kan abu yana ba shi mamaki, hannun da in an yanke wa mutum za a biya diya dirhami 500, amma kuma in an saci, in ya saci dinari dirhami 3 shine rubu'in dinari, sai a zo a yanke shi. Ya ce to ya haka, in an yanke masa hannun in za a biya shi, za a biya shi misali a ce miliyon 50, amma kuma idan sata ya saci abun 30,000, abun da bai kai miliyan ba, kuma sai a yanke hannu. To me yasa ya aka yaka? Shi yana mamaki. Shine malami ya ce masa izul amanati aghlaha wa arkhasaha zullul khiyanati fa fam hikmatal bari. Yace ai lamma aminat ghalat wa lamma khanat hanat. Lokacin da hannunka yake da aminci, to lokacin yana da mai tsada. In mutum ya yanke maka sai ya biya ka miliyan 50 a irin diyan yanzu, ko kusan 50. Amma idan ka je kai sata, to hannun ya zama bai da kima kwata-kwata, ya walakanta. Shi yasa ko abun 30,000 ne kuma sai a yanke hannun, kuma yanzu ya zama bai da wani kima hannun, saboda ya saba wa Allah, ya yi sata. Yace to a can da aka ce a biya dirhami abun nan 500, a lokacin hannun yana da amana ne sai ya yi tsada. A lokacin da ya saci abun da bai wuce dirhami 3 ba za a yanke hannun, a lokacin hannun ya yi ha'inci, ya kaskanta, bai da kima, shi yasa aka ce a yanke shi. Shi yasa aka ce a yanke. So ba a ceto a cikin wannan, ba za ka zo ka nemi alfurma. Mutum ya yi zina, yana da mata, ana jefe shi da duwatsu, yana wayyo Allah, ana je, kar ka zo kuma kar ka ce wai kana jin tausayinsa. To shi ya ji tausayin kansa ne? Har ya mutu ana jifansa, kuma wannan shi zai hana wani bai zai yi ba. Gani ga wani ya aishi wani tsoron Allah. Shi yasa haddi ake yin sa a sarari inda mutum zai gani, mutane za su gani. Amma rashin wannan shine zai sa sai kaga mutane abin nan suna ci gaba da sabon Allah, saboda ba a tsayar musu da haddin Allah. To shi yasa abin da ya shafi haddi, idan wato abu ya zo gaban alƙali, kai baka isa ka ce za ka yi mutum ceto ba. Amma idan yayi wani abu na laifi ba a sani ba, zai iya ɓoyewa ya je tuba. Yau ka ba shi shawara kar ya kawo kansa, ya je tuba zuwa ga Allah ta'ala. Kamar yadda manzo ya ce man ata minkum bi shay'in min hadhihi alqadurat falyastatir bi sitrillah fa innahu man yubdi lana sabhatahu nuqim alayhi kitaballah. Dole wani irin wannan ayyukan ya je ya rufa kansa asiri kamar yadda Allah ya rufa masa. Amma in ka zo kam za mu tsayar maka da haji. In ka zo wani ya yi wa wani sata, sai wance ya kawo ƙaransa wajen manzala sama, aka yanke masa hukuncin za a yanke masa hannu, ya tabbatar ya yi sata. Sai kuma wanda aka yi satan sai ya zo yana cewa ya yafe masa a ƙyale shi, ya yafe masa a ƙyale shi. Manzala sama ya ce ina ma da ka yafe masa kafin ku zo nan, ai ka makara ai, sun da aka yanke masa hannu. Ah, don alkali zai hukunci wanda ya ce ya yafe kawai shikenan ya tafi, ai da kowa ma zai je yayi. Ka yafe kuɗin ka kam, amma yanke hannu kuma haƙƙin Allah ne ba haƙƙin ka ba. Amma da tun kan ya zo ka ce ka yafe masa, ka rufa masa asiri, sai je tuba. Maganar bata zo gaban alƙali ba. To Makhazumiya da ta yi sata aka kawo ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai abun sai ya damu Qurayshawa, sai suka ce kai, ya kamata a yi wa manzon Allah magana, yanzu za a yanke hannun matan nan, za a yanke kan shi dan sai ya sa maka cewa abun tausayi ne wannan, za a yanke hannun matan nan. Amma yana tabbatar maka idan ɓarawo ya maka sata, ya maka mummunan sata, za ka in ka samu dama za ka iya kashe shi ma, kashe shi za ka iya yi. Ka sa abun bai shafi mutum ba, bai zai gane abun ma. Amma sata na in kai aka yi tsabar fushin da za ka yi ma, kai in ka samu dama za ka iya kashe shi ma. Suka ce za a yanke mata hannu, Duk Allah wa zai je wa manzal sama magana a mata afuwa? Sai aka ce to in ba Usama ba waye zai iya zuwa gaban manzal sama ya nemi wannan alfurman? Ai sai Usama dan lelen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yaron gidansa ne, Usama bin Zaid. Sai aka ce shine ya kamata. Shikenan sai Usama ya je ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayi wa matan nan afuwa mana, mutane suna ta magana. Manzo sama sai fushi, sai hau minbari, sai huɗuba. Manzo sama hankalin sai tashi, ya ce atashfa'una fi haddin min hududillah, yanzu za ku zo kuna neman alfurma a cikin haddi daga cikin haddodin Allah. Allah ta'ala ya ce bara'u abin nan wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Bara'u a yanke masa hannu, in mace ce ma ta yi sata a yanke mata hannu, barauniya hukuba ne daga wajen Allah ta'ala. Allah mabuwayi ne, ba abin da ke gagaransa, kuma masani ne, yana da hikiman da ya sa ya ce a yanke hannu da ya ɗauka ne. Yanzu za ku zo kuna neman taimako, abin nan ceto, kana neman alfurman a bar wani kada a masa haddi. Sai ce to bari in ga muku abin da ya halakar da waɗanda suke kafin ku. Sun kasance idan mutum mai matsayi ya yi sata, mai matsayi yana da dangi masu matsayi ko yana da kuɗi ko mai mulki ne, in ya yi sata sai su ƙyale shi, ba za su yanke masa hannu ba. Amma idan wani ƙasƙancecce ne ya yi sata, to sai a zo a yanke masa hannu. Ya ce wannan shi ya halakar da su. Sai ce wai mullahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqatatu yada. Yace na rantse da Allah, idan da Fatima yar Muhammad, wato yarsa kenan, yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi da Fatima ƴata za ta yi sata, wallahi sai na yanke hannunta. Kaga kat kenan ƙarshe. Don manzo sallallahu ce ki cewa ke Fatima, Fatimatu bid'atun minni, tsoka ne daga gare ni, saboda sonta da yake yana cewa tsoka ne daga gare ni, amma ya ce wallahi in ita ta yi sata sai ya yanke hannunta. To waye ba za a yanke hannu ba? Ai rashin yanke hannun shi ya kawo sata. In mutum yayi ba za a yi ba. Idan wani maɗaukaki ne a ƙyale shi, in wani kuma daga garin mutane ne a tsayar masa da haji. Sona abu kuma yana nan wallahi akwai ƙasashen da suna shari'ar musulunci, amma saboda ana yanke hannu da sauransu ɗin nan, idan irin 'yan ƙasa-ƙasan ne suka yi satan, kawai in ga maka yana da wuya mota ta ɓata a ɗauke ta, amma a ƙarshe a zo a ce maka an gano ta yara ne suke wasa da ita. In wani ne kuma can za a kama can yanke masa hannu. Su wani duk shaidan ne yake sa mutane irin wannan. Bara ma a je kotun ba kawai, da zaran jami'an tsaro sun ɗan kawo ja wannan ai shabab ma abin nan matasa ne suke wasa da ita, yara ne. So ba a ceto a haddi. To ai in ba a haddin, masifa tana sauka a cikin al'umma ne. Wai me ya jawo mana bala'in da ake ciki na rashin tsaro? Ba rashin haddin ba ne? Yanzu mutum ya san in ya kashe za a kashe shi, za a yi wannan abu ne? Amma yanzu an ya kashe ma za a kama shi a zo a ba da belinsa, shikenan. Duk barnan da ya yi ana iya ba da belinsa, da an nuna kuɗi shikenan. To yaushe za a daina barnan? Ai tun kafin zuwa musulunci Laraba suna cewa alqatlu anfalil qatli, kisa ya fi ƙarar da kisa. Kun san ma'anar maganan? Idan duk wanda ya kashe za a kashe shi, za a daina kisa. Shine kisa ya fi ƙarar da kisa. Ta hanyar kisan ne za a ƙarar da kisan, kisan ya ƙare. Amma in ba a kisan kuma, to kullum kisan ƙaruwa yake, raye kisan ake yi, kisan ƙaruwa yake yi. To kuma haka Allah ta'ala ya faɗa, sai dai Ubangiji ta'ala mai fasaha ne, ba shi bai ce alqatlu amfani abin nan min alqatl ba, sai ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil alma, walakum fil qisasi hayatun. Kuna da rayuwa a wajen qisasi, wajen rama kisa, to zai sa ku rayu. Kaga babu kisan kenan, za a daina kashe ku. Aka ce to can ba fasaha magana, don sun maimaita kalman qatlu sau biyu, suka ce alqatlu anfa lil qatl, kasa kalman kisa ta abin nan ta maimaituwa sau biyu a jumla ɗaya, wannan ba fasaha. Allah ta sai magana yayi amfani da qisas, shine ramuwan kisa. Ramuwan kisa yana sa rayuwan al'umma, don wani bai zai kashe ba, wani in yayi niyya ma ya ga an kashe wani shikenan. Shi ko wannan dan ta'adda ne zai kashe mutum 30, da ya kashe ɗaya sai aka kashe shi, yanzu ba a raya mutum 29 ba. So da haka dole sai an yi wannan kafin a zauna lafiya.
Galibin ta'addanci da rashin zaman lafiya da sace-sace da ake yi da barna da fasikanci da fyaɗe da sauransu, duk rashin ɗabbaka shari'an Allah ne. Inda ana ɗabbaka shari'ar musulunci, wannan abu zai faru ba. Ubangiji ta'ala shine mahaliccin mutane, kuma ya san abin da zai hana su wannan barnan ya shar'anta. To duk lokacin da aka bar wannan ko dole za a shiga cikin wahala, za a shiga cikin wahala. So manzo suma ya ce ba za a yi haka ba shi a gabansa, saboda wani yana da matsayi sai a ƙyale shi, ba za a masa hukunci ba. Kuma ku duba, ya ce wallahi da yassa ne Fatima ta yi sata zai yanke hannunta. Inda ake ɓoɓɓoye laifuffuka na mutane saboda matsayinsu, ana ta daddanne su, ana daddanne su. Idan siyasa ne ake ma, sai yan adawa ne wani lokacin zaka ga su ne ake hukuntawa. Idan kana tare da mutum, duk laifin ne baka ganin laifinsa. A wuraren shari'a kuma in kana da kuɗi kawai kai ne mai nasara. In kana da kuɗi kai ne da gaskiya, ka ba da kuɗi kawai shikenan. Sai a ce babu, kai ne kawai ka riga ka yi ne kawai. Wannan ko bai da kuɗi, komin gaskiyansa sai zama bai da gaskiya. Sai dai an samu alƙali mai tsoron Allah, na Allah baya karewa, ana samun su. Amma abubuwa sun taɓarɓare saboda alfurma. Mutum criminal ne, ya yi kisan kai ko ya yi fashi da makami ko ya kidnap, an zo an kama shi, za a masa hukunci. Amma na sama da wannan alƙalin ko 'yan sandan na saman suna ta kira a wannan a suke shi ai, saboda wai yana da matsayi wai, ko wasu manya sun yi magana, sai ka ga an yi haka haka kawai sai a nemi kes ɗin a rasa. Wasu sun yi magana an sake shi kawai komin laifinsa, sai kuma gobe ya zo ya sake yin irin wannan laifin kuma, don ba daina zai ba tunda ba a masa hukunci ba. Amma manzon sun ya ce wallahi ko Fatima ne yata ta yi sata, wallahi sai na yanke hannunta. Idan duk shugabanni haka suke yi, ai shikenan. So wannan ceto a abun da yake na haramun, ko kuma neman alfurma wa wani abun da yake na haramun, to wannan mummunan neman alfurma ne, Allah bai yarda da shi ba. Shi yasa a wannan aya ce man yashfa shafa'atan hasanatan. Kaga abun nan neman alfurma mai kyau, sai akwai neman alfurma mummuna, shafa'a sayyi'a. Ka nema wani alfurma a bashi riba, ko a bashi cin hanci, ko ya karɓi cin hanci, ko ya bayar a biya masa bukatansa. Wannan mummunan ceto kenan, ko wasu abubuwa na haramun. Shi yasa Ubangiji ta'ala a ci gaba da an ya ce wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Duk wanda ya ceto kuma mummuna, wato shine nema wani alfurma, nema alfurma mummuna, to wannan dai zama yana da shi ma wani rabo na alhaki a ciki. Ka nema wani alfurma mummuna alfurma shine abubuwa na haramun din kenan, abin da bai halatta ma. So yanda mutane suke a yanzu, su haramun din galibi neman ta suke yi. In za ka masa hanya ya ci haramun din ma, to kai mutumin kirki ne a wurinsa. Ka ɗora shi inda yanzu ko aiki mutum yake so, ya fi so inda zai samu cin hanci, inda zai cuci gwamnati ko ya cuci al'umma, inda zai corruption, inda zai abin nan zai barna ta dukiyan al'umma, ko kuma a zo ana bashi cin hanci. Kaga nan ne wajen moro-moro. Ba wai yana son wuri ne inda zai kuɓuta da albashinsa kawai da sauran haƙoƙansa na allowance ɗinsa ba. A'a, ina zai samu kuɗi ta haramun. Wannan ɗin ma kana da matsayi za a kai ka irin wayannan wuraren. To kaga wannan shafa'a sayyi'a kenan. Duk wanda kamar alfurma ko ka nema masa alfurma a kai shi a wannan wurin, to ka cuce shi ne, ka cuce shi kuma Allah bai zai barka ba. Shine ma'anan lahu kiflun minha, shi ma yana da wani ɓangare na alhaki, kuma Allah zai jarrabe shi, zai jarrabe shi da sababin yayi wa wani hanya ya faɗa haramun. To Allah bai zai ƙyale shi ba. Kuma ka ci dukiya ta haramun, dama baka da kwanciyar hankali kan. Za ka ci daɗi kila ta gina gida da sutura, amma fa baka da kwanciyar hankali. Allah bai zai ƙyale ka ba ai. Allah bai zai ƙyale ka ba. Tun a nan duniya ba za ka samu nitsuwa ba. Hadisi na gaba, wa an ibn Umara, wanne ne kam? Wa an ibn Abbas ko? Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qissati Barira wa zawjiha.
قال قال لها النبي صلى الله عليه وسلم: لو راجعته. قالت: يا رسول الله، تأمرني؟ قال: إنما أشفع. قال: لا حاجة لي فيه. رواه البخاري. وانا حديث بخاري رويتوشي. وعن ابن عباس، daga Abdullah dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah yarda da su, fi qissati Barira wa zawjiha, a qissan Barira da mijinta. Barira ita ce baiwar da ko da barin ƙarisa fassara. Qala qala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata, ya ce law raja'tihi, da kin koma wajen mijinki Mughith. Qala, sai ta ce, ya Rasulullah, ta'muruni, kana umurta na ne? Qala, sai ce, innama ashfa'u, ina nema masa alfurma ne. Qala la hajata li fihi, tace to ni ko ba da bukatansa, in dai nema alfurma ne ba zan koma ba, amma in umarni ne ka bani zan koma masa. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wato ita Barira da baiwa ce, to sai ta zo ta samu Aisha, ta ce an ɗora mata kuɗi akan ta fanshi kanta, ba za ta iya ba, Aisha ta taimaka mata. Shine Aisha sai ta taimake ta, sai ta biya mata wannan, amma kafin ta biya ta gaya wa masu ita, wato iyayen gidanta kenan, zan biya kuɗin Barira na ‘yanta ta, amma wala'i nawa ne, wato shugabancinta zai zama yana ƙarƙashina. Sai suka ce a'a, ki ‘yanta ta, amma mu ne za mu shugabance ta, wato ta yanda tana yarinyar gidansu, ta yanda in ta mutu ba ta da mai gado, su da su gaje ta. Sai ta zo ta samu manzala sama ta ce, ya Rasulullah, Barira ta kawo mini kukanta, tana neman taimako don ta samu ‘yanci. Na ce dan saye ta in ‘yanta ta, amma shugabancin ta zama yana ƙarƙashina, ta zama yarinyar gidana. Sai suka ce sam, su ba su yadda ba. Manzo sama ya ce ki ‘yanta ta ɗin, ki yadda da sharaɗin, kuma ki ‘yanta tan ta zama ‘ya. Sai ta yadda, sai aka ‘yanta ta, sai ta zama ‘ya. Sai manzo sama sai ya zo ya hau kan mimbari tare jama'a, ya ce ma balu aqwamin yaquluna kaza wa kaza, ya mutane za su dinga faɗan kaza da kaza, yashtariduna shuruɗan laysat fi kitabillah, su dinga kafa wasu sharuɗan da suka saɓa wa Alƙur'ani da hadisi, sau sharuɗan da suka saɓa wa shari'a, ka ce wai za a sai baiwar ka za a yanta ta, amma ka ce wai kai ne shugabanta har yanzu. Sai ce kullu sharɗin laysa fi kitabillah fa huwa batilun wa in kana mi'ata sharɗin. Duk sharaɗin da baya cikin littafin Allah, wato ya saba wa littafin Allah, ya saba wa shari'a, wannan sharaɗin shirme ne ko da ya kai sharaɗi 100, ko ka yadda da shi, in kuka yi abun sharaɗin ya zama shirme, ba za a bi wannan sharaɗin ba. Sai ce innamal wala'u liman ataqa, yanci na wannan walitaka na wanda ya yanta ne. Saboda haka kenan wannan sharaɗin su ya zama banza. Aisha ita ce shugaban Barira, ta zama yarinyar gidanta, wanda ya yanci shi yake da shugabanci akan bai wanda ya yanta. Shikenan ta zama tana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana wajen Aisha, ta zama yarinyan Aisha kawai, ana aikanta duk inda za ta je. Wata ran manzon sama ya fita da daddare, ya bar ɗakin Aisha, ya bar gidanta, sai ta ce Barira ki bi shi a hankali ki ga ina zai je, ki dan duba ki ga ina zai shiga. Ta dinga sanda tana bin sa, tana bin sa, sai ta ga ya je ya shiga baqi'a, makabarta. Ya shiga makabarta yi wa mamatan addu'a ya dawo. Ta da ta ce makabarta ya shiga. To wannan hadisin na Barira ya nuna mana cewa duk sharaɗin da ya saɓa wa Alƙur'ani da hadisi sharaɗi ne na shirme, ba za a aiki da shi ba. Sannan Barira tana da wani sunna banda wa'annan sunoninta uku ne. Ga wannan duk sharaɗin da ba cikin littafin Allah shirme ne, kuma alwala'u liman ataka, wanda ya yanta shi shugabanci. Na biyu, kafin mu zo kan na ukun, yana cikin wannan kissan na ukun. Na biyu shine manzala sallama ya zo gurin Aisha, sai Aisha sai ta bata abin nan, sai ya ce akwai abinci, ce eh akwai sadakan da aka bawa Barira na dino, an bata sadaka, kai kuma baka cin sadaka. Don manzon sama baya cin sadaka, iyalan gidansa ba sa ci, saboda sadaka kazanta ne, kuma akwai kaskanci a cikinta. In mutum ya baka kyauta to ya karrama ka ne, in ya baka sadaka kuma ya tausaya maka ne. Shi yasa sai aka hana manzon sama ya ci sadaka, ko zakka ne bai zai ci ba, saboda wani dauda ne ka cire kana neman tsarkin dukiyanka. To manzon sama shi baya cin sadaka. Wata ran ya wuce wani dibino a hanya, ya ce wannan dibinon ba don ina tsoron ya zama sadaka ba ne da sai na ci, sai ya wuce, saboda tsantseninsa kar ya ce ya zama sadaka ne don gudun haramun. Sai aka ce ai wannan sadaka aka ba Barira, ya ce ba ni na ci.
Sai ya karɓa sai ya ci. Yace a wurinta ne sadaka, amma mu kuma a wurinmu kyauta ne, mu ta ba mu kyauta ne, ita ne yake sadaka a wurinta. Ka fahimci bayani? Yanzu misali kamar mutum ne mawadaci, shi ba cin zakka, sai aka baka zakkan 10,000, shi kuma zai aurar da yarsa ko zai auka so ka ɗan yi zumunci misali, sai ka ɗauki 10,000 sai ka bashi, to bara a ce ya ci zakka ba, bara a ce ya ci zakka ba. Kai ne a wurinka zakka, shi kuma a wajensa me kyauta ne. Ko uba ya baka zakka na 10,000, sai ka ba wa matarsa kyautan 10,000, to ita a wurinta ba zakka ba, kaga ba ta ci zakkan mijinta ba. Bara mutum bai zai ci zakkan ɗansa ba, sai ka ba wa ɗan zakkan, ko babansa bai zai ci zakkan babansa ba, ko ɗan bai zai ci zakkan ɗansa, sai ka ba wa baban kyautan, to shi aurinsa kyauta ne. Shi yasa malamai suka ce haramun ba ta ƙetare wuya biyu, in dai ma haruma bi kasbihi ne, hanyar da ka samu kuɗin ta haramun ne, to in ka ba wani shi ko haramun ɗin bai shafe shi ba. Shi ne ma haruma bi kasbi, amma ba ma haruma bi aini ba. Kama a ce kai sana'anka akwai algush a ciki, ka sa algush, ko kuma riba ta shiga ciki, ka samu wasu ɗan kuɗaɗe, sai ka je ka ba wani, to shi a wurinsa halal ne, kai ne haramun. Amma in ma haruma bi ainihi ne, asalin abun haramun ne, ka kwato kuɗin wani ne, to in ka zo, in aka zo aka baka, kai ma ka zama ɓarawo. Mutum ya sato kuɗin wani sai zo ya baka, sai ka cinne a'a, ya je ya mayarwa mai haƙƙi haƙƙinsa, wannan ai haƙƙin wani ne. Amma wanda ya samo ta wasu hanyoyinsa wanda suka saba wa shari'a, ai nasa ne ba na kowa ba ne, amma kuɗi ne na haramun, to in ya baka kai bai zama haramun a wurinka ba. Ina fatan mun fahimta. Amma fa ba wai ka ɗaure masa gindi kuma akan ci gaba da cin haramun ba. In buƙata ta kama ya maka shikenan, zai biya ma kuɗin makaranta, zai baka, zai fa abinci ka ci, wannan duk bata shafe ka ba. Amma idan na wani ne, haƙƙin wani ne kuma ya baka, to wannan bai halatta ka karɓa ba, ba halatta ka karɓa. To Barira an ba ta sadaka, manzo su ma ya ci sadakan, amma shi aurinsa ba sadaka ba ne, kyauta ne, ita ne ta bashi, ita ko Barira aurinta sadaka ne. To abun nan na biyu, na uku, sunna ta uku shine da kissan Barira ne aka gano idan bawa ya sake abun nan, idan bawa yana aure da baiwa, sai aka yanta baiwan, to ta zama ya. To idan ta zama ya, tana da zaɓin ko ta zauna da mijinta ko kar ta zauna da shi, domin yanzu ajinta ya wuce na mijin, shi bawa ne, ita kuma baiwa, abun nan ya ce. To Barira da aka sake ta, abun nan da aka yanta ta, tana aure da al-Mughis. Mughis ɗin nan bawa ne, shikenan sai aka bata zaɓi, shikenan sai ta zaɓi kanta, sai ta rabu da shi. Yanzu auren su ya lalace, don bayan da za a yi bawa ya zama shugaba, ya zama miji na ya, sai inda yardanta. In ta yadda haƙƙinta ne, idan ta yadda babu matsala, ta rage wa kanta aji ne. Kamar mace ce mai kuɗi ta auri talaka, kaga ita ta rage wa kanta aji, ta yaddanta babu wani ba wani matsala. To sai abun nan sai aka riba auren. To sai Allah ta'ala ya sa jaraba na soyayya wa wato shi Mughis ɗin ga ita Bariran, sai zama yana son ta so mai tsanani, wanda son ma babban misali ne namiji ya so mace irin wannan. Sai yana ta neman alfurmanta, don Allah ta yaƙuri ta da gidansa, ta ce a'a, ta yaƙuri ta da gidansa, ta ƙi ta yadda. Har ya kai ga duk inda ya je tana bin sa. In ya je ta shiga wannan gidan ya ɗan rakuɓe, yana bin ta, yanzu inda ta je ya ɗan tsaya a gefe. Shi dai alfurma yake nema don Allah ta taimaka, kai har kuka yana yi saboda mai, saboda ta dawo gidansa. Manzala sa suna sai ji tausayin Mugis, ya ji tausayinsa, yake gaya sabon sai ya ce don Allah ba kwa mamakin irin son da Mughis yake wa Barira da irin ƙiyayyen da Barira take wa Mughis, duk da bala'in so da yake mata, ita kuma wannan abun ba abun da yake ƙara mata sai ƙinsa, ta ƙi ta yadda da shi. To shine da abun ya kai ya kawo, manzo sama yake son ya nema masa alfurma a wajen Barira ta dawo wurinsa. Sai yake cewa Barira, laura ja'atihi, Barira, ina ma da a ce ki dawo wajen mijinki Mughis, aurenku ya koma. A wata riwaya na Ibn Majah ya ce fa innahu abu waladiki, shi fa baban ƴaƴanki ne, ki yadda mana ya dawo da ke. To shine sai Barira take cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya Rasulullah, ata'muruni, kana umurta na ne?
Saboda in umarni ne dole ta bi, saboda falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw tusibahum aw yusibahum azabun alim. Saboda haka duk wanda ya saba umarnin manzo Allah sama, to fitina za ta same shi a duniya, shine bata da azaba mai radadi a lahira. To shine take son ta ban ta ce ya Rasulullahi, umurta na kake yi, in umarni ne shikenan, ko ba na so zan koma, don ban isa in saba maka ba. Sai manzo sama ya ce qala, wato umarni ne ko shawara? Sai manzo sama qala, sai ya ce inna ma ashfa'u, ya ce ni ina nema masa alfurma ne, ceto nake yi, neman alfurma ne, amma ba umarni ba ne. Sai ta ce la hajata li fihi, in dai haka ne wallahi ba na bukatansa, ana bukatan. Shikenan ko manzala sa sama ya ƙyale ta, bai tilasta mata ba. Wato cewa da nake ki koma nan neman alfurma ne nake yi masa, amma ba umarni nake baki ba. Sai ta ce to bana bukatansa. Shikenan kuma aka ƙyale, dole ya haƙura, babu yadda ya iya. To wannan kaga akwai darussa a ciki, akwai darussa. Darasi na farko shine wato ƙiyayya takan sa mace duk yanda kai ba za ta koma gidan mijinta ba. Ƙiyayya haka kawai ana iya samun wannan ƙiyayyan. Yanzu da suna zama zama na soyayya, a sai saboda a lokacin ajin su ɗaya ne. Yanzu da aka ɗaga ajinta sai ta ji ba za ta iya ci gaba da rayuwa da shi ba, ba za ta iya ba. Wani za ka samu yana da arziki ya auri mace, ta aure shi don arzikinsa ne, da ya talauce kawai sai ta ce ba za ta zauna da shi ba. Sama da ƙasa ce ta ce sam ba ta son sa, ba ta zauna da shi ba. To kaga ana samun irin wannan. To wannan abu ƙiyayya a zuciya da kuma so, wani lokacin fa ba yin dan adam ba ne, ba yin dan adam ba ne. Allah zai iya jefa son wani a zuciyanka ba tare da ka sani ba, zai iya jefa kin wani a zuciyanka kuma. Yanzu irin wannan ƙiyayyen da wata ƙiyayya ce da bata taka kara ta karya ba, da za ta yadda ta koma tunda manzon sama ya bata shawara. Amma ƙiyayyen ta kai ne tana ga idan ta je ta zauna a wurinsa ma ba za ta bashi haƙƙinsa ba, ba ta buƙatansa. Kamar yadda wata mata ta zo ta samu manzon sama ta ce ya Rasulullahi, miji ba na son mijina, kuma ina tsoron in zauna da shi in faɗa cikin kafirci, don ba zan masa biyayya ba kenan. Manzon Allah ya ce mayar mata da gonanta, ya mayar mata da sadakinta, shikenan aka raba su. To sannan abu na biyu a nan da wasu waliyai suke dagewa cewa yarsu dole ta koma, dole ta koma, sai ta koma, in ba haka ba ni ba ke a'a. Ai da manzala sa sama ya bawa Barira umarni ta koma, kuma ko bai ce ba ni ba ita ba, in ya ce ki koma umarni yake baki, za ta koma. Saboda me? Saboda ana duba kuma in ta koma wani irin zama za su yi. To ƙiyayya riga shiga tsakaninsu, kai ka ce wai yarka dole ta koma, in ba ka ba ni ba ke zan tsine miki. Ai ita ma tana da haƙƙi a kanka, ai tana da haƙƙi a kanka. In kai ka bi dukkan dabaru ka gamsar da ita taƙi, wallahi bayan da ka iya, ka ƙyale kawai su rabu, kowa ya je Allah ya haɗa su. Ai Ubangiji ta Allah ya faɗa wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min fa, in suka rabu kowa Allah zai haɗa shi da rabonsa. To me yasa zaka dage cewa wai dole sai ta koma? Ka je ka shigar da ita kunci, ko kila ta jiƙa wa mijin gidigam wata guba ta je ta kashe mijin, ba a shayi ba ne? Ko a je a zauna ba za ta masa biyayya ba. Yanzu wannan sabiyan da take cewa Allah tana tsoron kafurci bayan tana musulunci, ai tana tsoron kacce mijinta biyayya ne ta je ta faɗa wuta, ta ce gara a raba su. To kana son ta je ta zauna ba ta yi wa mijinta biyayya, ta je ta faɗa cikin wuta? I ba zan yi ba, bari ba zan bari ba. Kaga dole ka duba ƙoƙarin da za ka yi in kana ganin alheri ne ta koma gidan mijinta, to don Allah ka yi ƙoƙari ka gamsar da ita da hujjoji. In ta gamsu shikenan da son ranta, ai ta gane, ta gane ta koma. In ko ta ƙi gamsuwa fa babu yanda ka iya, wallahi dole ka bari su rabu. Don ga manzon Allah sa sama duk tausayin da yake ji na Mughis, amma bai tilasta wa Barira ta koma ba. Amma ya nema Mughis alfurma, ya ba ta shawarin ta koma, amma duk da haka ta ce ita kam ba ta bukatansa, ba za ta koma. Manzon sama sai ya ƙyale ta, shikenan kuma. So da kai ma sai ka ƙyale. Wannan shine sulhu fa, wanda ya iya sulhu. Amma a ce dole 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 dole, to wannan abun gaskiya akwai matsala a cikinsa. Domin ko an yi shi ba lalle ne abun ya kyau, kuma har abada yarka tana jin haushinka ko kanwarka tana jin haushinka, ka tilasta mata akan abun da bata da kwaɗayi. Shi ko aure an gina shi akan soyayya ne. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Soyayya da ƙauna, in ba soyayya ba ƙauna, shikenan sai ka ga auren ko bai zai armashi ba, duk a cikin kunci za su dinga rayuwa. Ubangiji ta Allah ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.